Abubuwan nan da kake min fa ya fa ishe ni fa. Ya fa ishe ni fa abubuwan nan fa da kake yi min. Ka takura min a gidan nan wallahi tallahi. Haba dan Allah. Ni fa waye ya ce fa. A waye fa nake fa. Sannan kuma ni ba yarinya karama bace, ka dube ni ka gani, ka san cewar ni ba yarinya karama bace. Ka takura min a cikin gidan nan, bari Umma ta dawo in zauna in gaya mata cewar ka takura min, in mata bayani. Wallahi ba kai ya cancanta a ce ka zamo mahaifina ba. Kawai ka zamo mahaifina ne a kaddara. Ba yadda na iya, ka zamo mahaifina a kaddara, amma ba kai ya cancanta ka zamo mahaifina ba.
Idan banda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ya ce laqad karramna bani adama alal alamin. Dan adam yana da wata martaba da kima a wajen Allah da yi masa ba. Wallahi yau da kin ga cin kashin da zan yi miki, wallahi da yau da na yaga ki inda baki taɓa zamanin zan yaga ki ba wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare ba ne, ba shashasha ba ne, na san abin da nake. Ko babu sharaɗin haihuwa na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah Ubangiji ya halitta, kuma kina da kima, kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan gaya miki, na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke akai cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke asalin ki ke ba jini na bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min, ba za ta yi ba. Yanzu kin gama?
Eh, na gama.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wanga hali, an cire tsoron Allah.
Dama malam, wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji akwai kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan akwai wasu, kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son zaki gani da shi din yanzu anan?
Shikenan ma bashi kawai. Ina fatan wata rana insha Allahu Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya.
To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko? Domin sanarwa Allah ɗin da take ambata ai tafi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa, ya zama 'ya'yan nan mata ne, da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko 'ya mace Ko kuma 'ya'ya mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar addinin musulunci.
Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji. Wallahi ni na yi niyyar ci miki mutunci. Don haka ki kiyaye.
Ka ganka? Ka ganka wallahi ka fita a harkata. Ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai na ga mahaifina ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka da harkar mu? Damar sa ido ne yake kaka ƙofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na ciwa mahaifinka mutunci sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka jawo.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can ƙasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba. Indai ka ga zare aka tafi ne ka kai addu'a. Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a. Mai haƙuri shi ke dafa dutse ya hau doron shari'a. Banda tsinuwa ko kai waɗan wani baki banda ba'a. Masu san zuciya mu daina za ta hallaka mu.
Karima, lokaci yayi da zan yi miki aure. So da yawa ina son ki bani lokaci. Mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufartawa. Amma ba na samun lokaci a tare da ke sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da buƙatar in gaya miki. Ba daidai ba ne a ce a cikin gida irin wannan, kina yarinya irin wannan, ina uba irin wannan, a ce a kawo wannan munzalin ba ya miki aure ba. Wannan ba daidai ba ne.
Baba kenan, ko kuma in ce malam. Kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi, ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, don ban sa lokaci ba.
Karima, anya, anya Karima, anya Karima, ni na haife ki.
Malam kenan, wannan ai tambayar ka ce, kanka za ka tambaya, ko kuma ka bari in Umma ta dawo ku tambayi juna.
Gaskiya ne, ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Uwarki ya kamata in wannan tambayar, kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya yi wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi summa tallahi ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne.
To, sadaqallahul azim.
Ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangale. An cire tsoron Allah can kasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga makullin hasken baka gani ba. Indai ka ga zare aka tafi ne ka kai addu'a. Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a. Mai haƙuri shi ke dafa dutse ya hau doron shari'a. Banda tsinuwa ko kai waɗan wani baki banda ba'a. Masu san zuciya mu daina za ta hallaka mu.
Habibu, ya na kanka cikin wani yanayi na damuwa?
Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki. Domin tun da nake da shi, ban taɓa ganin sa a cikin farin ciki ba. Sabida wannan matsiyaciyar yarinyar.
Ta yaya za ka samar wa da malam farin ciki bayan ya daɗe yana fama da baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa? Na tabbata malam zuciyarsa ta kasance cikin baƙin ciki, yini yake da kwana da wannan baƙin cikin. Kai, wai tsaya ma tukunna. Habibu, ta yaya za ka samar wa malam farin ciki daga cikin baƙin cikin da ya daɗe yana ciki? Habibu, tafiya za ka yi? Bayan baka bani cikakkiyar amsar da na tambaye ka?
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa duk abin da ya faru kai ka jawo.
Karima.
Umma.
Ina jin ki.
Umma.
Na'am, Karima.
Kashen mijinki na kawo miki. Ya takura min Umma, ya takura min, na ce miki ki mai kashe, ki mai kashe, ya fita a harkata, ya fita a harkata. Kin ki ki mai kashen nan, ya takura min, ya saka min ido Umma haba. In tattara kayana zan yi in bar miki gidan tunda kin zaɓi mijinki a kaina.
Ki je gidan uban wa? Wai shi malam me yasa ya cika taurin kunne ne? Na rantse da Allah kullun ka shedi nake mishi, ka fita hanyar Karima, ka daina shiga sabgar Karima. Amma malam baya ji.
Bai ji ba.
To zan ƙara ja masa kunne, amma Karima kika tafi ana asiri na ato. Yaushe za a yi wannan aika aika ba da ni ba? In Allah ya yarda malam ya zo gidan nan yau zai haɗu da ni. Zan gaya masa idan ya ƙara shiga sabgarki sai ransa ya ɓaci.
Allah Umma.
A gaban ki yau za a yi komai.
Allah Umma.
Ai ba inda zaki, yaushe zan bari ki tafi? Asiri na itonu. Ke kadai fa nake da ita wacce zan gani in ji sanyi a cikin gidan nan. Kuma in kika tafi ni ina na sa gaba saboda Allah.
Ni dama na san zaki ɗauka min mataki Umma.
Malam zai zo ya same ni a gidan nan yau ko ni ko shi. Ko ya fita daga sabgarki ko kuma ransa ya ɓaci.
Kai Umma, har kin sa na ji daɗi. Shi yasa nake son ki Umma.
Allah ku ai karki da kwantar da hankalinki, malam ba zai ƙara shiga kwaraminki ba.
To na gode.
Haba Karima, ka ake zan bar ki ki tafi ina za ki wa nake da shi? Ke kadai ba nake da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Malam.
Dakata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata, kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki.
Ki janye irin abin da kike wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata mu. Domin ni ubanki ni ne ba ki ganin mutunci na, ni ne ba ki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike min wulakanci kowane iri a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin ɗar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne. Wannan ya zame miki izina.
Kamar ya baba? Ta ya mafarki zai zamo gaskiya? Mafarki ai ba zai taɓa zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya ba ne, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya ba ne, ba zai faru ba.
Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce, baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shaidani, ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shaidan, ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi, ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda aka yi da shi, domin wanda aka yi da shi in dai an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi. Na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki, amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce zaki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawa yake akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sular tafiya lahira sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sularki, a banza za a kashe ki.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin